Ce Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ina da sa hannu wajen ƙaƙabawa 'yan Najeriya haraji, Allah ya tsine masa, Allah ya wadaransa.
Kamar yadda ake ci gaba da Allah wadai da Sanata Barau kan nuna goyon baya ga batun haraji a Najeriya, su ma yaransa fa sun numfaso. Bisa ga dukkan alamu sun ɗebo makaman yaƙi domin yaƙar masu yaƙar mai gidan nasu, kuma sun lashe takobin kare shi ko ana ha maza ha mata.
Jama'a, magana ce zan yi akan Sanata Barau I Jibrin Maliya da kuma Tax Reform Bill. Malamai da dama sun fito sun soki kuma sun zagi Sanata Barau I Jibrin Maliya. Sauran al'ummar gari da dama, musamman daga nan jihar Kano, abin ya ma zama siyasa. Saboda ana kallon kamar Sanata Barau yana da wata buƙata a nan gaba, na haka bara ya amfani da wannan damar a lalata shi ko da an fahimci abin. Mu kuma al'ummar Arewa, ana amfani da rashin bincike da rashin karatunmu da jahilcin wasunmu, kawai ana zuwa mana da magana, kawai mu ɗauka mu mata hawan ƙawara mu ci gaba da tafiya a kai. Shi yasa za a daɗe ana cutar da al'ummar Arewa. Shi yasa al'ummar Arewa za su daɗe a cikin tashin hankali, za su daɗe ba su samu mafita ba, saboda duk abin da aka zo mana da shi karɓarsa muke gaba gaɗi ba tare da mun yi bincike ba, ba tare da mun ma fahimci abin ba. Bari in kawo mana zance na gaskiya. Sanatoci guda 900 muke da su da suke wakiltar talakawa a Red Chamber. Sanata Barau I Jibrin Maliya shi kaɗai bai isa ya rattaba hannu akan wannan bill ɗin ba har sai an samu goyon baya na majority number na sanatoci. Muna da 'yan majalisar tarayya mutum 360. Wannan bill ɗin bai isa ya wuce ba sai an samu goyon bayan majority number na 'yan majalisar wakilai da suke wakiltar talakawa. Jama'a, me yasa Ali Ndume kaɗai ke ƙalubalantar wannan tax reform bill ɗin? Me yasa yake ƙalubalantar Sanata Barau I Jibrin Maliya shi kaɗai? Wannan bai zama abin tambaya ba? Babu sauran sanatoci 'yan uwansa?
Wannan magana tasa ta yi kama da wani rubutu da gidan rediyon Freedom ya wallafa a shafinsa na Facebook. Rubutun cewa yake wai wata ƙungiya a arewacin Najeriya mai suna Arewa Youth for Peace and National Unity ta gargaɗi Sanata Ali Ndume da ya daina sukan lamirin Sanata Barau a ƙoƙarin da yake na kawo ci gaba wa arewacin Najeriya. Abin dariya, wai yaro ya tsinci haƙori.
Me yasa kuma gwamnoni kaɗai ke ƙalubalanta na Arewa? Dukkaninsu ba suna nan bane ba aka cire subsidy, talakawan suke shan wahala, wanda kuɗin subsidy ɗin yana tafiya aljihunsu ne kai tsaye, su suke amfana gwamnoninmu da wannan kuɗin subsidy ɗin. Me yasa ba su yi magana ba? Me yasa duk matsin lamba da talaka yake sha ba su yi magana ba, suka kama bakin suka yi shiru? Bai kamata talakawa ku saka question mark akan gwamnoni da suke kalubalantar wannan tax reform bill ɗin ba? Da maluma da sauran al'umma duk da suke kalubalantar Sanata Barau, duk da sun san cewa shi kaɗai ba zai iya kaddamar da wannan abin ba sai da goyon bayan sanatoci da 'yan majalisar tarayya. Wane ne a cikin malamai wanda ya tafi ya samo kwafi ɗin wannan bill ɗin, ya karanta, ya ga abin da wannan bill ɗin ya ƙunsa kafin ya kalubalanci Sanata Barau I Jibrin Maliya? Cikin al'ummar gari da suke zagin Barau, wane ne ya samo kwafi na wannan tax reform bill ya karanta kafin sukar Sanata Barau I Jibrin Maliya? Babu.
Kai kuma ɗan kuda, me za ka ce kan kare mai gidan naku?
Duk wanda ice Deputy Senate President Barau Jibrin Maliya ina da sa hannu wajen ƙaƙabawa 'yan Najeriya haraji, Allah ya tsine masa, Allah ya wadaransa. Haba, ya kamata mutane ku ringa lissafi, kuna tunani, kar siyasar adawa da siyasar yaudara da siyasar cin mutunci ta shigo wannan tsarin. Sanata Barau Jibrin Maliya a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattawa, takarda ta fito daga federal government, a matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar dattawa ya zo majalisa ina karantawa. Ku tuna cewa karanta wannan takardar fa ba fa shine amincewa ga Deputy Senate President ba. Deputy Senate President aikinsa kawai karanta wannan takarda. Sanata Ndume ya taya yi attacking ɗinsa. Ina a cikin karatu yake cewa Ndume ba ma ya so shi Ndume ma a karanta takardar. Sanata ya ce ko in baka takardar nan ka karanta. Yanzu dan girman Allah shine amincewa daga yin karatu kawai mutum an ba takarda yana karanta shine yadda.
Ya kamata ku sani, Sanata Barau Jibrin Maliya wallahi baya goyon bayan zalunci, baya ƙaunar abin da za a ci mutuncin 'yan Najeriya, baya goyon bayan abin da za a musgunda 'yan arewacin Najeriya. Sanata Barau Jibrin Maliya mutumin da ike so a rayuwarsa, kullun sanata buri ike ga arewacin Najeriya sun samu ci gaba. Shine mutumin fa da ya kawo Northern Development Commission domin taimako arewacin Najeriya. Amma wasu jahilai sun sa siyasa, sun sa cin mutunci, sun wallahi ko Sanata Barau Jibrin Maliya ne ike da goyon baya akan harkar haraji, wallahi za mu fito mu ce bai daidai ba. Amma ya kamata jama'a ku sani, idan abu na gaskiya ne, abu kadin gaskiya; idan abu na rayin gaskiya ne, abu kayi rayin gaskiya. Kar adawa da cin mutunci irin na siyasa, mutane su fito su ringa kafa hoton mutum suna gaya masa abin da ƙarya ne. Wallahi sanata baya goyon baya, wallahi sanata baya tare da mutane da su kakaba mutanen Najeriya haraji. Takarda ce, a matsayinsa na shugaba an ba shi umarni ya karanta ta a majalisa. Wannan zai yadda yadda, wanda ba zai yadda ba ibai. Amma wasu mutane wanda ake amfani da su, influencer, wanda ake amfani da su domin su ci mutuncin mutane, wanda duk abin alkhairin da wani ba za su iya faɗa ba, sun fi iya faɗan sharri, sun fi iya faɗan yaudara, sun fi iya faɗan cin amana, sun fi iya faɗar abin da gaba ɗaya babu shi, da ƙage da sharri. To ku sani cewa ko Sanata Barau Jibrin Maliya ne aka ce ina da sa hannu, kusan ba za mu goyi bayansa ba, domin duk ɗan arewa muna so a ce ɗan arewa ko ina kowa jin daɗi. Kuma abin nan mai amfanin sa, ina amfanin haraji a wajen mu? Shin kuma an yi wannan magana harajin nan, yan kudu ne za su ƙaru da shi, mu ba mu da ƙaruwa da shi kwata kwata, jihohin da za su ƙaru ba yawa. To ku sani cewa Sanata Barau Jibrin Maliya baya goyon baya, kuma baya tare da masu goyon baya. Doka ce, a matsayinsa na jagora ya karanta doka, wannan ya yadda yadda, wanda bai yadda ba ibari. Amma dan girman Allah, ya kamata duk mutumin da isan cewa bai gane lissafin ba, in ringa tambaya, in ringa bin diddigi. Na ga wasu da yawa, wasu da ilimin su amma suna neman su ba su da ilimi. Na ga wasu da yawa ba su da tunani, gaba ɗaya tunanin sai yana ya ƙwace. Wallahi sanata baya goyon bayan haraji, wallahi sanata baya goyon bayan waɗanda suke magana haraji. A matsayinsa na shugaba, na jagora, takarda ta zo zai karanta, ƴan uwansa members su ji, wanda ba za su ji ba su bari, wanda za su yadda su yadda, amma baya goyon baya. Wannan magana ce daga tushe, baya goyon baya, baya tare da masu goyon baya.
Dan kuda kake ko? To kai ma Allah ya tsine ma albarka. Allah ya tsine ma albarka. Duk wanda yake goyon bayan zalunci a ƙasa ta Najeriya, Allah ya tsine mai albarka. Matsiyata, wawa, karan ɗan siyasa kawai. Karnukan 'yan siyasa wanda kuɗin da ake baku bai wuci cefa ne ba. A ɗau miliyan 1, miliyan 2 a baku, ku zo ku takwara kwazo a midiya. Wawa, dabba mara hankali. Da ke Aminu Warkal ya fi ku hankali da tunani, shi ya yi magana ta basira ai. Saboda dama shi dan adam ajizi ne, duk lokacin da ya gane abu kuskure yake ya dawo gyara, yana da kyau a mai uzuri. Wawa, ba gidaje, ba ƙauye. Dan na ga kai da ɗan sarkin kilishi ɗin nan wawaye ne ku, ba ku san me kuke yi ba. Yawwa. Duk wanda yake goyon bayan a wargaza arewa da shi, Allah ya tsine mai albarka. Allah ya mana maganin azzaluman Najeriya. Nagode jama'a.